Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hafiz Uba, wanda aka fi sani da Official. Yau dai muna tare da shahararren malamin nan wanda kowa ya fi sani da waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Akaramakallahu, muna so ka sallama da masu kallon mu da sauraron mu a wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya ku musulmi duk duniya baki ɗaya. Ni ne dai Aishak Alaihi Salam Muhammad Bakuna na Mariya. Wanda kowa ina ji na kuma da wani raha da nake da wani abu ne, buri na dai a ji tsoron Allah, kar a saba masa.
To.
Haka nake ta yin aiki.
Akaramakallahu, a gurguje akwai tambayoyi guda 10 waɗanda yanzu suka hallara cif cif, kuma wannan shiri yana zuwa muku daga tashar TV, wato tashar Hausa TV, wadda kowa ya fi sani a YouTube channel. Da ka sa Hausa TV za ka ga wannan tasha. Akaramakallahu, akwai mutanen da suke turo tambayoyi waɗanda suna da yawa. Za mu ke iban ƙwaya 10 da sati muna fassarawa, kuma kana musu wa'azi akan abubuwan da yake faruwa na yau da kullum. Amma yanzu tambayar mu ta farko daga Ibrahim K Sara, wanda aka fi sani da mazaunin Unguwa Uku. Ya turo da tambayar inda ya ce, "Malam, ina maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya kai ka gida lafiya. Ina da mata wadda kuma ita kuma ba ta kasancewa tana biya min buƙata ta yadda nake da buƙata, sai dai mu yi ciniki da ita na biya kuɗi bayan kuma sadaki na da na biya, sannan kuma in samu ko so ɗaya ko so biyu a sati. Wane wa'azi za ka yi mata domin ta rinka bani haƙoƙina?"
Gaskiya ne, gaskiya ba ta kyautawa. Wannan amsa dai dama kowa santa.
Na'am.
Mace in bata ba aure ba, gaba ɗaya mala'ikun rahama ma tsine mata take.
Na'am.
Saboda ka wannan masifa ce a kanta, amma shi ba komai. Duk abin da ta yi masa na barna a kanta abin yake. Man ya ta'adda hududullahi faqad zalama nafsahu. Wanda ya kauce ya tayi ce, ko ka yi ci gaba da yin addu'a da yin haƙuri, kada izina. In ta ƙi bata da Allah yi Allah isa. Farko na shine amsa ta, amma kada ya ce ya sake ta, ibari duk cutar da ya masa ita zama alheri a lahira a gunsa.
Na'am.
To, akaramakallahu, ina da tambaya. Wato tambayan nan ta zo ne daga bakin wani Allah babban ɗan ƙaramin almajiri. Yake cewa yana tare da wani maƙocinsa. To, bawan Allah nan ba gware ne, da ɗan gwari ne. To kuma sai ya kasance ya musulunta. To a da can wanda yana ɗan gwarin nan yana shan burkutu kuma yana haɗawa da naman kare. To yanzu gashi ya musulunta kuma bai daina shan burkutu ba, kuma har yanzu yana cin farfesun naman kare. Wannan ban Allah, me za a gaya masa?
Abin da a gaya masa kawai ya tuba.
Allahu akbar.
Don wannan burkutu da yake sha da naman kare da ke ci, wannan duk mai sauƙi ne. Ina tuba duk mai da naman akuya, burkutun kuma ta zama kamar kunun tsamiya. Shi na ruwan Allah, duk abin da inda shi kawa kana tuba zama ibada. Amma yi ƙoƙari dai idan yana kawai. Wannan shine amsa ta. Ba fa ni zan shirya da mutane ba.
Malam, Tambaya ta gaba yake cewa, malam, ya kamata a rinka yi wa manyan nan wa'azi, wato yana nufin shugabanni, tunda yake wai bai taba shiga wani kangi na bakin talauci ba irin na wannan watan ko kuma na wannan shekarar da aka shiga.
Ya ci na wa'azi.
Shi da mai taimakon al'umma ne, yanzu kuma shi ke neman taimako gun al'umma. Wacce addu'a ya kamata ya rinka yi dare da rana? Kuma ya kamata a yi wa manyan nan masu wakiltar mu wa'azi domin su rinka tallafa mana mu na ƙasa.
Gaskiya su rinka tallafa wa mutane. Magana gaskiya sun fi santa. Ba wani mai mulki da bai san gaskiya ba, daga sama har ƙasa kowa ya saba Allah ya san zaɓen Allah ne.
Na'am.
Amma wallahi a cikin tausaya talaka, talaka fa yana shan wahala.
Na'am.
Amma kada shan wahala ya sa mutum ko ibar Allah.
Na'am.
A idan da sallah da roƙon Allah da yin addu'a, Allah ya saka masa.
Na'am.
Su kansu masu mulki sun san su 'yan iska ne. Duk mutum da ya aiki na barna ya takura mutane, ya san shi barna ya yi.
Na'am.
Ya san kuma sai ya da Allah.
Na'am.
Dan duk wani takura mutane a duniya, Allah ba zai bai ba, Allah yana sai ya kai wuta wallahi.
Na'am.
Wani kan ni suna cikin barna, ni tausayin su ma nake yi.
Na'am.
Ni duk masu mulkin nan in dai suna bari ana barna irin wannan, ni tausayin su ma nake yi. Wani kan ni wa'azi na yi ne dan Allah, ba yi nake dan mutum ba. To wannan shine amsa.
Malam, wannan ya turo sako cewa wacce mata ce tafi doguwa ko gajeriya ko mai jiki tafi saurin kawo 'ya'ya?
To duk ɗaya ne, ko shi tana haihuwa inda Allah ba ta 'ya'ya. Inda Allah ba ta 'ya'yan, ko shi tana haihuwa. In ko Allah ba ta ba, ta isa ba. Arziki ba Allah ne yake yi ba? Allahu ya basutu rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdir.
Na'am.
Ka ta yin aure ne mu kawai. Arziki na Allah ne. Shi ke bawa, inda rabon za ta haihu sai ta haihu, in kuma ba ta haihu ba sai ta haƙuri.
Na'am.
Wannan shine amsa ta kenan.
Na'am.
To, akaramakallahu, ina da wata tambaya.
Bismillah, bismillah.
Wani bawan Allah ya turo ta yanzu nan. Ya ce dan na same ka dan Allah in yi tambaya akan wannan al'amari da ya dame shi. Ya je gun malami ya buga masa ƙasa, ya ce masa idan ya auri mata, wannan matar da ya zo mai da ita zai aura, Matan nan mai baƙin jini ce ko kuma dai mai baƙar ƙafa ce? Sai malamin da ya ce mai wannan ka aure ta harkar arzikinka ce, hanyar arzikinka ce. Idan ka aure ta za ka samu yalwar 'ya'ya, za ka samu arziki, za ka canja gida, za ka hau mota. Sai da ya aure ta wajen yau shekararsa 6 kenan a karamakallahu. Abincin da za a ci a gidan ma gagara sai ke. To shine yake tunanin wai Eh, wai isa keta ne ko kuma dai ko kuma ne kuma koma ya tambayi malam.
Kenan? To dama can malamin ai ƙarya yi masa.
To.
Ai la ya alimul gaibi illa Allah. Ba wanda ya sa abin da ke ɓoye sai Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba.
Na'am.
Bare mu malamai. Ba wani malami zai zana ƙasa ya wani share ya goga ya zana ya zana shi ya gano maka gobe, ƙarya yake. Duk duniya ba wani malami. Ni kai na ji shara ta duniya ban taɓa sanin abin da yanzu ba gana a Kano ba. To ko zan koma 'yan malam sai dai addu'a. Allah dai sa in koma lafiya.
To ai ka san malam, wasu sukan so su ga ko abu ne in za su siya sai su buga su zana su ga alkhairi ne ko ba alkhairi.
To ƙarya suke yi.
Duk ƙarya ne.
Wallahi duk ƙarya ne.
Wannan abin haramun ne.
Ai la ya'lamul gaibi illa Allah. Allah kaɗai shi san gaibi. An ba wani mutum da san gaibi a duniya.
Kuma akwai wata ma da za a ga an shafa an shata a ce ka je ka nemi Hafsatu. Hafsatu. Eh, in ba Hafsatu ba jinin ka to
Aure dai in dai mutum ya nema a yi ma addu'a ko sa ya zama alheri.
Na'am.
Shari kuma Allah kawai da shi shikenan. An ba wanda ya san garanti za a zama lafiya ko garanti za a haihu, ba wanda ya san wannan.
To sai sako na gaba daga Honorable dan takara ne dan majalisar Ajingi Gaya Albasu, wato Honorable Sani Igwe, ya ce malam yana ma fatan alkhairi kuma Allah ya mai da kai gida lafiya ya dawo da kai lafiya wannan fili. Sannan kuma iya ma farin ciki da yana kuma taya ka addu'a da in Allah ya yarda matarka ta kusa haihuwa ɗan Sannan kuma ya ƙara da cewa ya buɗe makarantar dare ta matan aure, Iya so ma headmaster a makarantar.
Allah ya sa, Allah ya sa. Allah sa ya rufe. Sarki ni ba zan buɗe mata ba. Ai tsakanin da mace kawai an gama a ce sannu sannu in shake masa ne. Amma ina ai tura mata makaranta haramun ne. Wa zakurna ma yatla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ya Allah. Koya mata aure karatu a gida. Wa zakurna ma yatla, koya mata mutane mata abin da ku sani na Qur'ani. Ayoyin Allah da hikima da fassara amma a ɗakunan su. Ya kuma sha wa qarna fi buyutikunna, ku tsare mata a ɗakunan su. Wala tabarrajna, kada mu rinka sake su tabarrujal jahiliyatul ula, sai ka yawo irin jahilan da sha. Wannan shine amsa ta kenan, ba na faɗa abin da zan
To wai malam, ba ga kaman aka sa aji ko da yana daga waje sa lasifika daga ciki ba sai ya gansu ba ya karanta musu karatu, kana ganin shi ma akwai matsala?
To in zai iya za su gane hakan ba sai a yi ba. Ni ba ga an hana karatu ba ko ana koya wa mutane yara karatu a rediyo.
Na'am.
To duk dai wannan ba hikima ce ta banza ba. Ni ina ga muku shi kanta wannan corona duk ba ƙarya ba ce ne.
To.
Ce ƙarya ce kawai wallahi.
Karamakallahu.
Mana komai sai Allah.
Wani bawan Allah ya turo wani sako. Yace wannan ƴata ce, ƴar gidan yayata. So sai ya kasance shi dai bai santa ba, amma bata san shi ba. Allah ya sa shi yana Onitsha, ita kuma tana Kano. Sai Allah ya haɗa su ta irin wannan waya Facebook. Har suna ta soyayya, suna ta soyayya. To sai Allah ya haɗu wasu, sai suka haɗu, ta je can ta same shi, kuma sai yi mata ciki, Allah ya yi da rabon za ta kuma haihu. Har ta haihu. To wannan ɗan menene sunansa?
Shege ne.
Inna lillahi.
Wannan shine amsa. Ai duk ɗan da aka haifa ba ta aure ba ai shege ne kawai.
To kenan ɗansa ne ko kuma ƙaninsa?
Wallahi ni ko ni ban sani ba. Ɗan iska ne da shi da uban da yaron duk yan iska ne.
Malam, tambaya ta gaba, wai za a iya ɗaura aure ta waya kamar in ka haɗa conference, ka san akwai zamani saboda yanayin damuna, wai ruwa ya tsuge, ka kira wannan liman, ka kira wannan liman, kowa kana ji na kana Eh.
Ta waya. To idan juna ana ganin juna sai a yi. Ana ganin juna, ana ganin juna, la nikaha illa bil wali wa sadaqin wa shahidain adalain Allah. In duk da wannan shaidun sun ji sun faɗa sun yarda da sunanta da shaidun kuma ga su da wakili mai karɓar masa.
Sadakin aka tura ta Akawun.
sadakin. To shi ke aure ya yi. Ayan dai aure da ya fi da a zina. Gara wannan dai da a zina. Yau wannan shi ne amsa.
Malam, tambaya ta ta gaba shine wata yarinya ce ike cewa tana so na, tana ƙaunata. An yi an yi an yi an yi a raba mu da ita, kuma sai abin ya ci tura. Sai yarinyar nan take dan zagayowa da daddare, take su shigo masa ɗaki har ya samu ya aika aika. To malam, wannan mutumin yanzu dole sai ya aure ta da aure a tsakanin su?
Ai ba aure tsakanin su, kuma shi kafiri ne, ya kai wuta. Kwarai kuwa, inda ya yarda ya yi zina da ita, to dama ba a tuba. Malamin da shi ana tuba.
Ma'ana duk wanda ya taɓa yin zina sunansa yana cikin
Maka kat na gaya maka wannan magana.
Sunansa yana cikin jahannama an rubuta.
Ai ba tuba.
Malam, Sani Indomi ya turo da wani sako.
To Allah saka.
Ya ce wai malam, ina ma fatan alkhairi. Wani inyamuri ya sauke a gidansa, ya karɓi shahada, kuma ana dab da za a ɗauki azumi, sai ya zamto inyamurin nan bai iya azumin nan ba, ya ci abinci. Zai yiwuwar sai ya rama azumin ko kuma zuwa wata shekara?
Tun da ya musulunta, ya karɓi musulunci, sai ya rama. Sai ya rama, Allah zai ma ahuwa ai. Tunda an san dai shi da ba musuluncin Allah ne ya taimake ya karɓa. To sai a yi masa ahuwa ya rama. Shikenan, ba komai, Allah sai ya ƙyale shi.
Malam, kamar tambaya ta ta gaba, in ji Anas da ke nan yan awaki, mai sai da awakai. Ice malam, wata 'yar budurwa ta ce nan, to ina son ta, ita kuma gashi ba ta suna. Wannan addu'a za a yi mata don Allah ta hankalinta ya dan karkato, ta ji tana ƙaunata, domin in ba ita ba ni ina tunanin zan iya rasa raina. Haka dai saƙon ya biyo.
Bai kamata ya rasa ransa ba. Aure ai duk ɗaya ne, bai canza wata ba. Amma da ya matsa mata akan ba ta so dole sai ta so yi, ai canza wata. Duniya da yawa malam. Inna arari wasi'a. In wani ya ƙi ka, wani ya so ka. Ai duniya abu ne mai sauƙi malam. Kuma wa khairu hikimati khashiyatullah, ƙololuwar wayo a duniya tsoron Allah. In ka tsoron Allah sai ka zauna lafiya. Wannan shi ne.
Malam, ga tambaya daga Haruna Mai Faci. Ya ce, malam, ina ma fatan alkhairi, sannan mijina yakan yawan tafiye-tafiye, sai ya kawo ƙaninsa ya ce ya rinka min aikace-aikacen cikin gida. Ni kuma Allah yanzu ya sanya min soyayyar ƙanin nan fiye da mijin. Zan iya amfani da shi ganin wancan baya nan, ko kuma yaya ya kamata ne?
Gaskiya haramun ne, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In ta yi haka ta kai kanta, shi ma ya kai kansa. Da sun mutu. Gara ta haƙuri, aikin gida ko i, da ɗan uwansa ne yi masa aikin gida, amma duhuli sai yi wancan.
To tambaya ta ta gaba akan ramukan lahu ya malam. Babana ne ya auri budurwata wacce nake matuƙa so. Kuma mun sha soyayya tsawon shekara wajen 9 muna tare da ita, sai ya aure ta kuma ni gani a cikin gidan nake. Kullum in ya fita ya ta dinga min wani abu, tana ɗan yi min kamar haka haka, kamar kwam shigo ɗaki. To malam, ina ganin misali soyayyar na tamu ta da ta ruguje ko kuma Ko kuma zan iya shiga ɗakin?
A ruguje take dama. A'a, baka yin ka shiga Allah ya ci ubanka.
Ya?
Ai ƙarya ne wannan. Ai zina duk ta hanyar za a bi ai zina, Allah bai ce ai ba. Haramun ne kawai, gara ka ƙaurace gidan ma gaba ɗaya kaf.
Malam, daga Mika'ilu Kano, ya ce ƙanwarsa ce aka aurar da ita, sai ta kashe mijinta gudo, kuma garinsu ba wanda ya san garin. Sai ya zo ta dawo wajensa, suka yi shiru, suka ban magana, ta sake yin wani aure, sai ta yi azumi 60. Ta wanke wancan kisan ko kuma akwai?
Ai wancan haƙƙin kisan ina nan, ina nan, ina nan. Amma ta yi 60 ɗin dama dama, ai shi da Allah, amma dai kisan dai ba ta kyauta ba. Ba ta dai kyauta ba. Amma ta yi 60 ɗin, to shi kenan sai Allah ya mata
Shi ne daga ƙarshe, wai ya kamata ya gaya hukuma ko kuma dai kawai ya bari?
Tsakanin da Allah dai kawai. Tsakanin da Allah, ka ba ƙasar namu Najeriya zama lafiya.
Amin.
Allah ka ba jihar Kano zama lafiya.
Amin.
Duk duniya Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Ni kaina a Sheikh Alhaji Sule Muhammad Bakura na Yar Mariya da zo birnin Kano ke todan bayani. To Allah saka sakamako gidan aljanna.
Amin.
Ku ma da ke taimaka mana, ku yi ƙara ɗaga a duniya ana kallo na akan gaskiya. To kuma Allah saka muku da alheri. Da injinan ku da kayan aikin ku. Allah ƙara riƙa muku darajar ku.
Amin, amin.
Allah ƙara tsare muku mutuncin ku.
Amin, amin.
Allah kada ka bari mu yi wa kowa sharri.
Amin.
Allah kada ka bari a yi mana sharri.
Amin.
In kuma an daure an mana sharrin, Allah ka mai da shi alheri.
Amin.
Albarka asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum.
Amin.
Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Amin.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ka taimaka mana.
Amin.
Allah ka shirya mu, ka shirya bayan mu.
Amin.
Allah ka tsare mana sharrin zamani.
Amin.
Sharrin mutum, sharrin aljan, wahala zahira da baɗina duka.
Amin.
Hadarin keke da babur da mota da shari'a da gobara da hadarin jirgin sama, dukan wata masifa Allah ka tsare mu.
Amin.
Kaddari kuma Allah kai mana afuwa.
Amin.
Wannan damuna tamu Allah ƙaro albarka. Hau cikin damunan nan tsawa, iska, fari, ta'adin ƙwari da baɗakuna, cushewan aiki, ruwa mai ta'adi, Allah ka tsare mana. Cikin Kano ne yanzu Allah ka riƙa musu. Allah sarakunan namu gaba ɗaya manya-manya da na Rano da shauran su gaba ɗaya su ma Allah ka riƙa musu. Duk abin da hukuma ta yi ta kuskure Allah ka gyara. Allah ka sa sakamakon mu aljanna, Allah sa mu gama lafiya. Masu mulki mu daga sama har ƙasa Allah ba da iko su gama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ni kai ne 'yan Mariya, abin da ke yi a ƙasar nan, Allah ka sa a yi masa sakamako da alheri.
Maƙiyana ma Allah ka mai su musu, wanda ba ya ƙauna ta ma Allah ya masa albarka.
Mota ko ta miliyan 1 ce.
Allah ba da iko a bani.
Ko ta miliyan 1 ce.
Allah ba da iko a
Wai mutanen nan ya kamata ma a ce.
Allah ba da iko a dole a ce na 'Yan Mariya ga mota ga rinka zaga duniya. Allah ƙara ina bai bani haihuwa ba.
Gaskiya.
Ko da mota ce.
Haihuwa Allah ne ke bawa. To Allah ne bai bani haihuwa ba, masu mulkin Kano, masu mulkin Najeriya, a daure a ba malamin na 'yan na duniya ta sani, a daure a mulmulu 'yan mota a bani rinka dan hawa kafin mutu. Allah ya amsa wannan addu'a.
Amin.
Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkal alayka wa nusni alayka alkhaira kulluhu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakala'u laka wa nakala'u wa natruka man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu. Narju rahmataka ya Allah, narju rahmataka ya Allah, narju rahmataka ya Allah, wa nakafu azabaka jid ya Allah, wa nakafu azabaka jid ya Allah, wa nakafu azabaka jid ya Allah. Inna azabaka kafin yin. Allah ya taimaka muku, ni ma Allah ya taimaka.
Amin.
Shi ma Malam Musa Allah saka mai nake zuwa har 'Yan Mariya ya ɗauko ni ya zo su yaɗa al'amari na, shi ma Allah ya yaɗa arzikinsa, Allah ƙara riƙa masa arzikinsa, Allah sa a gama lafiya. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Fatiha.